Ga Allah, mu koma ga Annabi. Ashe kenan mu ba ga Allah kaɗai za mu koma ba. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi faɗa tsakaninku, raba gaddama, ku koma ga Allah, ku koma ga manzan Allah. To me komawa ga Allah? Shine bin Qur'ani. To me kuma komawa ga manzan Allah? Shi ma bin Qur'anin? Amma ‘yan tatsi ne, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Kuma kamar yadda muka muna sake nanatawa, ƙalubalen mu yana nan da ku a tashar Isha FM duk ƙarfe 9 na dare ranar Asabar, daga nan har tashin alkiyama. Daga nan har tashin alkiyama. Ba wani wasa da hankali da za ku yi mana. Isha FM a buɗe take, kowa ya bugo waya ana ɗauka. In kuna shakka ku tambayi 'yan ɗariƙa, sai da muka ban musu layi guda suka daina fitowa. Amma a wannan satin na ga wani ya zo ya ɗan yi giggiwa, shi ma ya gudu ya kwashi kayansa. To da haka in su ba za su iya ba, ku 'yan Kala Kato ga fili ga mai doki. Kuma kamar yadda na faɗa ina nanata, wallahi ba zan amsa muku tambaya da hadisi ko ɗaya ba, tunda ba ku yarda da shi ba. Amma da Ƙur'anin za mu rinka amsa muku maganganunku. Kun ga yadda muka yi ja'in ja muka tirza da wani, wato kamar mai hankali, amma kuma sai na ga ina, saboda idan babu shiriya ba hankali. Wai a ce nisa'ukum matakka, wai kuma ya ce wai wata mata ake nufi. Duk inda Ƙur'ani ya ce nisa'ukum, matanku yake nufi na aure. Idan ba mata aure ake nufi ba za a jingina maka ita, to sai a faɗe ta da sunanta. In ‘yar uwarka ce sai a ce ukhtuka, in ƙanwarka ce ma sai a ce ukhtuka, in yayarka ce ma ukhtuka, in yar mahaifiyarka ce khalatuka, in ƙanwar mahaifiyarka ce khalatuka, in yar mahaifinka ce ammatuka, ƙanwar mahaifiyarka ma ammatuka. Gashi nan a wajaje da yawa. An ta'kulu min buyutikum aw buyuti aba'ikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti amamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum. Kaga duk mata ne wanda suke da dangantaka da kai, suna da sunaye. Amma in matarka ce ta aure sai a ce nisa'ukum harsul lakum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. An gane ko? Da ire-iren su da yawa. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum. Kuma abin da baka gane ba, shi Qur'ani haka ne, shi Qur'ani shi yake fassara kansa. Duk inda Allah zai magana zina, da maza yake da mata yake farawa sannan ya shigo maza. Saboda me? Saboda mata sun fi ba da kaso mai tsoka na gudunmawa wajen zina. Idan maki za ka raba a zina maki 100, to mace za ka ba ta 75 zuwa 80, namiji ka ba shi 20. Mace ta fi ba da contribution wajen me? Zina. Duk yadda namiji ya kai da dabarunsa da fasikancinsa da iya yaudararsa ga ya mace, in bata yadda ba, ba zai iya zina da ita ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa zaka ga zinar da aka yi da mace in bata yadda ba, ba ma sunanta zina ba, sunanta me? Fyaɗe ko a Hausa. Kuma da wuya ka ga macen ta tashi lafiya, wata sai dai a kashe ta ko a raunata ta ko a illata ta saboda bata yadda ba. Amma in ta yadda, to shine ake yi successfully. To dan Allah ya nuna mana wannan, shi yasa a duk inda zai magana hukuncin zina sai ya fara da mata sannan ya faɗi me? Maza. Idan mazan aure ne da matan aure, sai an fara faɗan matan sannan a faɗi mazan. In ma gwagware ne, samari da 'yan mata, sai an fara faɗan 'yan matan sannan a faɗi me? Samarin. A Suratun Nuri magana ake akan zinar samari, sai aka ce azzaniyatu sannan me? Wazzani. Sai da aka fara faɗan macen gwauruwar sannan namijin. To a Suratun Nisa'i ma za a yi magana ita kuma zinan ma'aurata, sai da aka fara faɗan matan aure sannan me? Maza.
Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila wallazani ya'tiyaniha minkum fa'azuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. To sannan wai dan Kala Kato ya dage wai a nan wai ma dugo ake nufi. Na tabbatar wani abu da shedan ya mantar da ni, da ban bashi sata ansa ba, kawai in tsaya in ce da shi to ya sunan maɗigo da larabci? Wallahi zuciyata sai daga baya ta zo min da wannan. Na tabbatar a kaso mafi tsoka na tunani da zato da nake da shi 85 cikin 100 bai san sunan maɗigo da larabci ba. Ai na gaya masa sunan, amma ko maimaita shi bai sake yi ba. Da sai in ce to shi kenan, da ka ce wannan ayar wallati ya tina alfahisha ta maɗigo take nufi, ya sunan maɗigo da larabci? Ya dage wai fahisha fahisha. Nace Qur'ani ba inda Qur'ani ya kira maɗigo da sunan fahisha, babu shi. Amma Qur'ani ya kira luwaɗi fahisha, ya kira zina fahisha, ya kira auren matar uba fahisha. Waɗannan abun guda uku su ne kaɗai Qur'ani ya kira su da sunan alfasha da sunan yanka ƙarara. To amma sai ka zo ka ce baka yarda da komai ba sai a Qur'ani, kuma kana neman ka shigo da Qur'ani abin da babu shi a Qur'ani. Kwata kwata maganan maɗigo tun daga Fatiha zuwa Nasu babu ita a Qur'ani, babu ita. To kuma ko a nan muka tsaya yanzu babu maganan maɗigo a Qur'ani, kuma ina ƙalubalanta duk wani ɗan Kala Kato ya kawo ayar da ta yi maganan maɗigo a Qur'ani, babu ita ne. To shin da babu ita kuma shikenan maɗigo ba laifi ba ne? Yanzu ka kawo mana ayar da ta yi magana akan wiwi a Qur'ani, babu ita. Babu ayar da ta yi magana akan koken a Qur'ani, babu ita. Kaɗai abin maye a Qur'ani giya ce. Yanzu kuma ka tambayi mashaya, giya ta zama ƙauyanci. Sai ka tara mashaya 100, da wuya za ka samu biyar masu shan giya a cikinsu, duk sauran ba sa shan giya. To shikenan su abin da suke sha tunda bai zo a Qur'ani ba shikenan babu shi, a ƙyale su. Yanzu mai shan wiwi ya sha banza, mai shan koken ya sha banza, mai shan kodin ya sha banza. To ai babu aya a Qur'ani. In wannan tsarin za a bi, kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanatawa, abubuwa da yawa ba ka da hukuncinsu a rayuwa kwata-kwata. Amma Qur'ani ne ya ce maka annabi zai yi bayani, mazala kuma sai ya zo duk ya fito da waɗannan bayanan, sai ka ce kai kuma baka yadda ba. Kuma wani abun ban haushin shine abin da har yanzu su kansu ba su fahimta ba, ballantana wani ya fahimta, kuma suna da awarsa. Sun ce su Buhari ne ba su yadda ba, Muslim ne ba su yadda ba, Abu Dauda ba su yadda ba. To ku kawo hadisan da kuka yaddan. Mu ɗauka yanzu babu Buhari, babu Muslim, ba hadisi, sai su ce a'a su Buhari ne ba su yadda ba. To kawo wanda ka yadda. To kaga wannan maganar ta ƙarshe su kansu 'yan Kala Kato ba su fahimce ta ba. Suna cewa su ba su yadda da Bukhari ba, ba su yadda da Muslim ba, sai su zo su ce su kuma ba su ce annabi bai da hadisai ba. To ku kawo. Ba su ce ai su ba su yadda annabin ya faɗa ba ne, to ku kawo wanda kuka yadda ya faɗa. Ko ba haka ba? Ta wani wanda na ga yayi comment ya ba da dariya ƙwarai da gaske. Wani ɗan tatsi ne ɗan matashi matashi haka, ɗan Katsina. Ya zo ya ce to fa jama'a gaskiya mu fa tsakani da Allah in mun zo tahiya ba tahiya muke ba, mu rabbana atina ɗin nan muke tayi, Allahumma salli ala Muhammad, sai hauka maka ne. Tunda shi ma titibiri da aka tambaye shi in an zo tahiya, to tunda ba tahiya a sallah me za a karanta? Sai ce ka rinka karanta addu'o'in Qur'ani. Bai faɗi addu'a ba fa. Sai shi majabakin nasa sai ya ce irin su wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratan, sai ce yawwa irin wannan. To shi ne sai na ga wani akwai ya ce kaga mutanen nan za su sauke mu daga yaƙini su mai da mu shakka. Ka saukar daga mutum daga dahir kuma ka koma kame kame. Ana da irin shiriri ta ce da shirme. Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai bata. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.